Barka da zuwa wannan YouTube channel ɗin. A wannan bidiyon za mu nuna muku yadda ake haɗa thumbnail, wato hoton da yake fitowa a saman bidiyo a YouTube. Da wanda ba san thumbnail ba, shine hoton da an ka ɗora bidiyo za ka ɗora shi, shine yake jawo mutane su kalli bidiyon ka. In bidiyon ka ya samu thumbnail mai kyau, za a kalli bidiyon ka sosai. Kafin nan, danna mana subscribe domin samun cikakkun bidiyon mu. Yanzu za mu haɗa muku bidiyo ne thumbnail. Kun ga an duba akan bidiyo irin kuma thumbnail shine yake sa YouTube channel ɗinka ta yi kyau kamar haka. Yanzu farko za ka je ka cikin KineMaster ne. Za ka buɗe cikin application ɗin naka ne mai suna KineMaster. Bayan ka buɗe cikin application ɗin nan, yanzu za mu nuna muku yadda ake haɗa thumbnail. Farko ya danganta daga wani irin bidiyo kake so. Kamar mu misali za mu haɗa thumbnail akan bidiyon cartoon. Farko mun je mun ɗauko, an kana so ka haɗa bidiyo thumbnail akan bidiyon cartoon, za ka je ka nemo abun nan cartoon ɗinka. Mun je mun ɗauko cartoon ɗin kuma mun cire musu background. An baka san yadda ake cire background ba, ka je YouTube channel ɗin ka duba, akwai muku bidiyo yadda ake cire background cikin sauƙi. Bayan nan yanzu ka je za mu je mu fara ɗauko background ɗin da thumbnail ɗin muke so ya fito. Za mu shiga image ne. Ka ga dama ka iya zaɓa kowane background. Za mu zaɓi wannan, mu mun san abu mai duhu. Za ka danna nan, sai ka danna kan background ɗin naka, sai ka shiga wannan vignette ɗin, ka kunna shi don wajen ya ƙara duhu. Bayan ka kunna shi ka ƙara duhu, sai ka je ka ɗauko wannan abubuwan cartoon ɗin naka already da ka yi downloading, ka fara jera su. Za ka je ka ɗauko su duka ne, ka jejjera su, ka sassaita su yanayin yadda zai ja hankalin mutane kuma yanayin yadda zai ma kyau. Za ka yi ta jejjera su ne yanayin yadda kake so, kuma ba a so hotuna su yawa a kan thumbnail. Kuma bayan ka ɗauko su ka jejjera su, yanzu za ka zo title. Wasu suka dama ba sa sa title a thumbnail, amma mu yawanci gaskiya muna sa title a thumbnail. Domin already ka yi tunanin me za ka sa title ɗin bidiyo ɗinka. Shi ma wajen neman title ɗin bidiyo dole sai ka samu abu reasonable, abu mai sauƙin karanta, kuma ba a so ya wuce duka letters 15 a title ɗin naka, kai ya tsayi ya ba wa mutane wahalar karanta. Yanzu mu title ɗinmu yadda ake haɗa cartoon da waya. Za ka ɗauko ka danna OK ne. Bayan ka rubuta shi, sai ka shiga yanzu ka sa mai font don ya ƙara girma. Yanzu za mu je mu sa wa title ɗinmu font. Za mu kai ƙasa ne ka nemo wani font mai suna Roboto Black. Kana sa mai za ka ga ya yi ƙara girma, sai ka ja shi ya ƙara girma. Don yanzu a wannan thumbnail ɗin mutum yana ganin cartoon ɗin nan ma ya kawo hotunan ne gani zai tabbatar eh akan cartoon ake. Yanzu za ka je ka sa mai kala. Yawanci mu muna amfani da kala yellow ne. Abin da ya sa yellow muke amfani da yellow, yana da jan hankali ne. Daga nesa kana ganin yellow za ka kama shi, sai ka je ka sa kalar yellow. Kun ga haka shikenan thumbnail ɗin mu ya haɗu. Yanzu abin da next za mu je mu saving ɗinsa akan waya. Ta yaya? Za ka danna nan ne, sai ka danna capture and save. Shikenan ka yi saving ɗinsa akan waya, sai ka je ka ɗora shi akan bidiyo. Danna subscribe domin samun cikakkun bidiyon mu, kuma kada manta ka danna ƙararrawar mun gode.